Nan ashabul jannati, su kuma yan aljanna ne, hum fiha khaliduna, kuma suna madawwama a cikin gidan aljanna. Malam, hisabi ya kare, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah ba zai sake sauraron wani ba kuma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Nisa'i aya ta 123, mi Allah yake cewa? Ce laysa bi amaniyikum.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب.
Na'am.
من يعمل سوءا يجز به ولا يجد من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ya ce haba Yahudu da Nasara da dukkan musulmi da suka bi aƙidan Yahudu da Nasara, za a ƙona su kwana kaɗan a cire su. Allah subhanahu wa ta'ala laysa bi amaniyikum, ku mutanen Annabi Muhammadu, wannan burace-burace na ƙarya ba shi zai tabbata a lahira ba. Wala amani ahlil kitabi, sannan burace-burace na Ahlul kitabi da suka faɗi irin wannan kalma, lan tamassana naru illa ayyaman ma'aduda, shi ma ba shi zai tabbata a lahira ba. Lahira Allah hukuncin lahiransa daban, kotu zai kafa a yi shari'a. Mai tafiya aljanna sai Allah ya bashi certificate sannan ya samu tafiyanta. Mai tafiya wuta sai an bashi certificate ya tafi. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini. Don haka kawai za a yi au, za a yi awun nan, fa man thaqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khaliduna. Malam, Allah ya gama kotunsa, kaga zai saurare ne kuma? Ya riga ya gama hukuncinsa, ya gama hukuncinsa. Su ma kansu ɗan wutan da su aka nemi sashi su taimaki sashi suka ce ƙarya da yanzu ai inna Allah qad hakama bainal ibadi. Allah ya riga ya yanke hukunci tsakanin bayi, babu wata magana da za ku kawo yanzu. Don haka ashe kenan Allah ya ce laysa bi amaniyikum, ku burin ku ba shi zai tabbata ba a lahira. Wala amani ahlil kitab, man ya'mal su an yujzi bihi, ko duk wanda ya aikata mummunan aiki, malam, ko daga ina yake, yujza bihi, za a sakan masa da mummunan aiki. Kuma wala yajid lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Idan Allah ya zo yanke masa hukunci, kowaye kuma ko daga ina yake, ba su da wani wanda zai taimake su min waliyin, ko wali da zai tsaya a kan al'amarin su. Allah ya ce wa'annan mutane na ne, kada yanke musu wannan hukunci. Wala nasirin, ba kuma wani mai taimako, almani'u liwuqu'ihim fil azabi, wanda zai hana aukuwan su cikin azaba. Allah ya ce indi a lahirarsa ce to babu, sai dai in wasu ne suka shirya muku wannan lahira na wa'ancan surutai da ake kawowa marasa dalili, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala amani, ya ce miye gaban man yujiza bihi wala lilam waliyan wala nasira. Na'am.
Sai
Walladhin sai Allah subhanahu wa ta'ala wa inda qawli shaykhi, to kuma ku lura da maganar da Sheikh Abdul Jabbar yayi, ya ce ya hukumullahu yawmal qiyamati bima fi sudurin nasi. Yace ba ruwan Allah da ka zo da wani baji ka manna ka yi kaza, ka zo ka nuna wa Allah, ka yi banga banga a gabansa. Shehi ya ce duk kowane ɗan adam in ya tafi gaban Allah nan, Allah zai hukunci a kansa ne ga abin da yake cikin zuciyarsa kawai, zukatan mutane, domin shi ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Shi Allah ido maha'incin ido ma, mai hararan mutum don mugunta ko don bai san shi ko mai yin ha'inci, wallahi ce a filin kiyama yana sane da shi. Haka nan ya san abin da zukata suka kunsa. To shehi inda yake ce muku wato Allah zai hukunta mutum abin da ya zo da zuci. Wanzuru fi surati Shu'ara'i aya 75 zuwa aya ta 89. Allah ya ce qala afara'aytum.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Ya ce
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Me ya ce musu?
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Baba addini kenan, Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam. Qala, ya ce afara'aytum, da babansa yana ciki da ‘yan uwansa suna ciki gaba ɗaya dunkula su, ya ce a fara'aitun, ku bani labari, ma kuntum ta'buduna, abunda kuka kasance kuke bauta wannan. Su suka saro itatuwan a daji, su suka sassaƙa su, suka fudda ido, suka fudda ƙafafuwa, aka shafa musu bula, wai kuma kaji su zo su kwanta wai su shine Allahnsu. Da Allah ka ji wani rashin hankali. To shehi yana so ya nuna mana wancan abin duk yanzu ya zama ƙauyanci. Yanzu mutane aka riƙe a madadin gumakan sassaƙa, su mutane aka riƙe yanzu ana musu. Akwai ma wanda aka ce Allah ne shi.
Gaba ɗaya ku nemi kaset ɗin shi shek ɗin, na taɓa sauraron wannan kaset ɗin. Malam, kaji yadda duniya ta lalace malam, aka bar Allah subhanahu wa ta'ala. To yaya ba zai fito ya faɗi wannan abun ya cire igiya a wuyansa ba? Kuna tsammanin in an je kiyama wa zai tsaya masa idan bai faɗa ba? Babu mai tsaya masa. Annabi ya ce ku bar labarin abin da ku kasance antum kuɗin wa aba'ukumul aqdamuna, da ku da ubannin naku da suka gabata, iyaye kakanni da kakanni ɗin. Domin da ya ce musu ma za ta abudun, suka ce ai na abudu asnaman fadala waje da na aba ana kazalika ya fa'aluna, haka suka faɗa masa hujja. To wannan dalili ne, hujja ce kawai ta waɗanda ba su yarda da Allah shi kaɗai ba. Ya ce to fa innahum aduwwun li illa rabbal alamina, ni kan waɗannan maƙiyana ne, ban son su, ban ƙaunan su, illa rabbal alamin, ai wala a'budu shay'an wala a'budu ahadan illa rabbal alamin, sai ubangijin dukkan halitta shine Allah. Gaban ma ya ce
الذي خلقني فهو يهدين.
Ya ce ga dalili na, allazi khalaqani, Allah shine ya halicce ni, rabbal alamin na, fa huwa yahdini, kuma shine zai dora ni kan hanyar daidai da zan samu aljanna, inji Annabi Ibrahim. Shi ya halicce ni, inji Annabi Ibrahim. Idan wani ya sa hannu a cikin halittansa, halittanka kai dan adam, wallahi dole ka bauta masa. In kai ko taimakon Allah ya yi wajen halittanka, idan baka bauta masa ba za ka shiga wata ranar kiyama. Yo akwai wanda ya taya Allah halittar naka? Babu shi, sai Allah shi kaɗai. Ya ce gaban.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Wallazi huwa yut'imuni, ya ce Allah shi ke ciyar da ni, yake bani abun da nake ci, kuma wa yasqini, kuma shi yake shayar da ni. Idan Allah ya ce a mutu yau za a mutu. Ya ce gaba, baba addini.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Wa idza maridtu, Allah kuma shi yake, wato idan na yi ciwo, fa huwa yashfini, shi yake warkar da ni. Idan Allah ya ce kar a warkar da ni, idan an tara ƙasashen duniya masu ci gaba da likitocin su gaba ɗaya a kanka, in Allah ya ce ka mutu za ka mutu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Dan yakan ce wa qila man rak, ba dai in gadaran ku a ce ina mai dokto ba, ina wani mai magani ko na gargajiya ko dokto ba. Allah ya ce ayya, wannan mutumin da kuka tara masa likitoci, wa zanna annahu al, shi ya tabbatar yau zai rabu da duniya, aikin banza ne wannan taron naku, sai dai ku don tausayin rai kawai. To don haka annabi ya ce fa huwa yasfini, kuma shi yake warkar da ni. Gaban ma baba addini ya ce
والذي يميتني ثم يحيين.
Wallazi yumituni, kuma shi zai kashe ni. Babu shakka idan Allah ya ce ka mutu, wallahi ba za a isa kashe ka ba. Amma ran da ya ce ka mutu, wallahi duk tsaro za a kashe ka. A cikin tsaron ma za a tura mala'ikan mutuwa, matsara suna nan a waje, kai aje a kashe ka, a ce ai ya mutu, ba inda za a kai kara ko magana ta kare. To Annabi Ibrahim ya ce wallazi yumituni, shi ke kashe ni, summa yuhyini, sannan shi zai rayar da ni in kiyama ta tsaya. In an samu wanda zai iya rayar da mutane ranar kiyama, to jama'a in an samu irinsa a duniya gaba ɗaya, ba Najeriya ba, wannan ya cancanta a bauta masa. To a ina yake? Dole a koma sai Allah kaɗai. Gaban ma ya ce baba addini.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Ya ce wallazi, shi Allah nan dai, a tsama'u, shi nake kwaɗayi, shi nake ƙauna, shi nake fata, an yadda firali khati'ati, zai gafarta mini kurakurai na kaf, laifuka na kaf, yawma dini, ranan da ranan sakamako za ta tsaya, ranan hisabi. Wato shine zai gafarta min laifuka na. Idan Allah bai gafarta maka ba, wala duk duniya babu mai karɓan ka, babu shi. Allah shi kaɗai, don shi yake da wuta, shi yake da aljanna. Malam, magana ta ƙare. Ya ce babu addini.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Ya ce rabbi, ya Ubangiji na, habli hukuman, ka bani hukunci, ka sa halitta ƙoƙon annabta ka jefa a zuriyata, shine hukuman. Kuma in na zo mutuwa, wa alhiqini, ka riskar da ni bis salihin, salihan ƙwarai yan aljanna. Roƙon Annabi Ibrahim, kuma Allah ya bashi hukuncin din gaba ɗaya, domin a cikin zuriyarsa ne, wa min zuriyatihi Dauda, a cikin zuriyarsa ne Dauda wa Sulaimana da Annabi Sulaimanu. To ku bi Annabi Sulaimanu, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. A cikin su aka annabi, hukunci Allah ya bashi. Yace an yahsuduna nasa alama atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hukuma. Madan da Allah kuji, wa atainahu mulkan azima. Allah ya ce ko kuna hasada ne ga abin da muka yi baiwa ga bayinmu na ƙwarai ne? To idan kuna ma hasada, ko Yahudu da Nasara ko ma waye, to fa qad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hukumata. Mun ba Annabi Ibrahim gidansa, familinsa gaba ɗaya, mun ba su littafi. Kowane annabi mun aiko shi, mun ba shi littafi da hikima da annabta.
Wa atainahum mulkan azima, mun ba su babban mulki. Wannan roƙon Annabi Ibrahim Allah ya karɓa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ce rabbi habli hukuman wa alhiqini bis salihin. Gaba ma baba addini ya ce
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Ya ce ya Allah na, waje alli lisana sidikin, ka sanya min harshe na gaskiya. In dai bakin nan nawa zan faɗi magana, to Allah ka sa harshe na gaskiya ne zai faɗa, kan na ƙarya. Don haka Allah ya wasa shi a cikin suratul Maryama, ya ce wa zukur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Malam, ku yi tambarin ya fito. Roƙon Annabi Ibrahim alayhi salam, Allah ya tabbatar masa da wannan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace fil akhirina, a cikin ƙarshe, ko kuma mutane da za su zo, duk wanda zai zo a bayana, in an ce Ibrahim ne, ya ce ka Ibrahim akwai gaskiya. Haka Allah ya tabbatar. Ya ce gaba babu addini.
واجعلني من ورثة جنة النعيم.
Kaji masu aljannan ni'ima, la gaira, babu waninsa, shi kaɗai ya mallake ta. Malam, in ya ce ka shiga, ka shiga. Idan ya ce kar ka shiga, wallahi tallahi duk duniya in ta taru, wallahi da mala'iku da annabawa da salihan ƙwarai da sauran mutane, wallahi duk an taru akan kai, Allah ce kar ka shiga, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka shiga ba. Tafi ƙarfin ka aljannan nan. Duk su taru su ce su ne akan mutum ya taru, wallahi tallahi ba za ta shiga ba aljannan nan, domin Allah shine da ita, shine kaɗai yake da yanci ya ce udkhulu ha bi salamin. Ina yan aljanna, ina mala'ikun rahama, ku zo. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Ga wa'anda suka tsare min dokoki, mala'iku aikin ku ne ku zo ku kai min su aljanna. Allah ya ce udkhuluha bi salami, ku shige ta cikin azuminci. Zalika yawmul khuludi, yau ranar dawama ne in kun shiga har abada. Malam, Allah shi kaɗai yake da wannan hukunci, inji Allah subhanahu wataala. Baba addini ya ce waje alni, ka sanya ni min warakati jannatin na'im, daga cikin masu gadon aljanna ni'iman nan mana ya Allah. Gaban.
واغفر لأبي.
Na'am.
إنه كان من الضالين.
Malam, ku ji roƙo ɗaya bayan ɗaya. Allah Abi Ibrahim alaihi salam ya ce wa gafir li abi, a cikin roƙon ya ce kuma Allah ka gafarta wa babana. Malam, ku ji wata addu'a kuma. Innahu, lalle shi babana, in ji Ibrahim, kana ya kasance min ad-dallin, daga cikin batattu. Malam, ku ji imani wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, yana roƙon tsohon kan Allah ya sa shi a wuta. Amma wannan addu'a, duk addu'o'in Allah ya karɓa, Allah ya ce bai karɓi wannan ba. Don ya ce sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bahafiya. Baba, zan nema maka gafaran Ubangiji na. A nan gaba kaɗan wannan ne ma ya ce wa gafir li abi, ya cika alƙawari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Har Allah ya tsawatar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi Ibrahim, laqad kana lakum fi Ibrahim wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawata wal baghdha'a abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Yace illa qawla Ibrahim, duk abin da Annabi Ibrahim yayi a duniya ku koyi da shi, illa qawla Ibrahim, sai zancen Annabi Ibrahim guda ɗayan nan tal, inda ya ce wa gafir li abi, shi ba za ku koyi ba. Allah sai hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka a tauba ce falan ma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahim la'awahun halim. Annabi Ibrahim da Allah ya faɗa masa babansa dan wuta ne, makiyin Allah ne. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da abin ya bayyana ga Annabi Ibrahim annahu, lalle baban shi, aduwwun lillahi, makiyin Allah ne, tabarra'a min. Daga nan Annabi Ibrahim ya ce baba, ba ni ba kai. Malam, ku ji ƙarfin imani. Inna Ibrahim awahun halim, sai da Allah ya wasa ce kai lalle Ibrahim inna akwai yawan mai da al'amari zuwa ga Allah, kuma halimu, mai juriya, mai haƙuri. Dubi yanda yayi watsi da uban ya koma wajen Allah, da ya bayyana uban nan ba zai imani ba, bautan gumaka zai mutu. Yan uwa musulmi, da Allah ku ji, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala gaba ma.
ولا تخزني يوم يبعثون.
Eh, yana neman abun wajen mai lahira, shine Allah, shi kaɗai yake tasarrufi. Babu wani mai mulki wanda zai tasarrufi sai shi. Mala'iku duk girman su sai dai Allah ya sa su aiki, ya ce ku min kaza kawai, babu mai sa masa hannu. Yan uwa musulmi, babu mai sa masa hannu a wannan rana. Allah, Annabi Ibrahim ya ce wala tukhzuni, Allah ina roƙonka kada ka walakanta ni, kada ka kaskanta ni, kada ka kunyata ni, yau mai yubu a suna, ranar da za a tada kiyama, ranar da za a tada mutane. Allah ina roƙonka kar ka kunyata ni, domin wanda duk Allah ya kunyata daga nan ba zai sake mutunci ba, domin wanda duk Allah ya walakanta a nan ba zai sake moriya ba, domin duk wanda Allah ya kaskanta shi ba zai sake daraja ba, har abada ne ya shiga kenan. Annabi ya ce to ya Allah kar ka walakanta ni, kar ka kunyata ni, kar ka tozarta ni yau mai yubu a suna, ranar da za a tada mutu. Gaban ma baba addini ya ce
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Ya ce yau la yanfa'u malun, ranar da Wato dukiya ba za ta yi amfani ba, wala banun, ya'ya ba za su yi amfani ba malam. Ko duniya ka mallaka, mil'ul ardi zahaban, duk duniya ka cika ta zinari, Allah ya ce ba ta yi amfani ba. La yanfa'u malu wala banun, dukiyan ba za ta yi amfani ba, wala banun. Amma fa in a filin kiyama ne, ranar kiyama, domin Allah ya ce da aka tada kiyaman ya ce to gani ga ku, ya ce gani ga ku, wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana illa zulfa, la hawla wala quwwata illa billah. Wala wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana illa zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dha'ifi bima amilu wa hum fil ghurufati aminun. Yace wallahi an tada ku da dukiyanku da ƴaƴanku da ake gadara da shi a nan duniya, ba za su kawo ku kusa da ni ba. Wane mutum ya zo kusa da Allah don ƴaƴa da dukiya? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce mai zuwa kusa da mu a rannan illa man amana, sai wanda imani, ya riƙe tauhidi, ya koya mutane tauhidi, ya kore shirka, wa amila salihan, sannan ya zo ayyuka masu kyau gaba ɗaya da Allah yake so, ya tuba, ya aikata wa Allah abin da yake so. Ya ce su ne za su zo kusa da mu, an ji Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man amana wa amila sai ce a wa'annan kan da an je fa ulaika lahum jaza'u dhifi, ni sakamako ma da nan musu ninkin balinki ne, abinda ba sa tsammani kurun su zan musu. Mala inji Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum fil gurufati aminun, kuma suna cikin benaye suna amintattu, ba mai ce su fita, ba mai ce notin ya kare, babu, cikin benaye Allah zai sa su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka baba addini ya ce yau la yanfa'u malun wala banun, ran da dukiya ba za ta yi amfani ba, wato ya'ya ba za su yi amfani ba, illa mi?
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Waltafitu ila qawli Sheikh Abdul Jabbar, qawli Sheikh Abdul Jabbar. Ku koma wajen maganar Sheikh Abdul Jabbar dai, ya ce muku zuciya kawai, zuciya kawai Allah yake amfani da ita. To anan Allah ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai dai wanda ya zo da zuciya kubutacciya kawai shine na Allah, shine kusa da Allah, shine cikin aljanna. Bi qalbin salimin, wato salimin min al kufri wan nifaqi wal bugudi da sauran abubuwa, wal hasadi, wato zuciya kubutacciya, bai yi mugunta a wani ba. Wani nan musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, wannan mutum bai taɓa masa mugunta ba, bai yi keta ba, bai yi duk abin da ya shafi irin wannan bai yi ba. Mana zuciyansa kubutacciya, babu shirka, babu komi sai alheri a cikinta. Allah ya ce to irinsu ne za su samu wannan aljanna din, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yan uwa musulmi, wastami'u ila hada shaykh jalili, tuna ga to ku saurari wannan shekhi mai daraja shine Sheikh Abdul Jabbar, wato kan abin da ya faɗa alal ahzabi, akan ƙungiyoyin nan, sai da ya ƙirga su, ya ce da ɗariƙa da izala da shi'a, duk wanda yake munafiki wuta zai tafi, wanda bai aikin Allah ba. Kaga kenan wannan ƙungiyoyin duk ba su yi amfani ba. Har ya ce to su yanzu magana ƙauyancin baji sun wuce shi, ka manna baji a gabanka kai mini a yau yaushe ko kuna ga tashin kiyama ma, kamar yadda shehi ya faɗa, in an tada kiyama zaka manna wa Allah baji ka tsaye a gabansa kamar ɗan sanda gangaren, ka sa bajin ka ƙirji, Allah ya leƙa bajin ka ya gani, eh to nan daga abin nan ne izala ce, to zo ka wuce bajin izala. Wannan fa bajin waye shi ne, to ku zo ku wuce. Wannan bajin fa gajin dariƙa ne, to zo ku wuce. Shehi ke tambayan ku, haka za a yi a lahira? Kamar yadda nan Najeriya in mun yi taro, ku dubi 'yan sanda da bajin su a kafaɗa da ID card ɗinsu a wuya, ba mai tare su. To can ɗin ma bajin za a manna wa Allah. Na ce ku riƙa tunani akan maganar shehi, bajin za a manna wa Allah ka yi ƙiƙam, Allah ya ce zo ka wuce. Wane kai? Bajin ka zuciyarka. Shehi ce bajin ka zuciyarka, illa man atallaha bi qalbin salim. Jazahu Allahu bil khairi wa anna jami'an. Don haka ashe kenan ƴan uwa musulmi, ya ce ku duba ku gani yaushe za ku yi wannan abun. Kai Allah subhanahu wa ta'ala, ku duba suratul Tauba, Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف
Na'am, na'am.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة.
Na'am.
ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله. إن الله غفور رحيم.
Allah ce wal mu'minuna, mumune maza, wal mu'minatu, da mumine mata, ba'dhum awliya'u ba'd, shashin su masoya shashi. Kowane mumini yana son mumini dan uwansa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'muruna bil ma'rufi, gaba ɗaya suna umurta da abun da shari'a ta ce ayi. Wa yanhauna 'anil munkari, suna hana duk abun da shari'a ta haramta, ta hana shi malam. Daga shirka ka yi ta lissafi kawai, ga sunan babu iyaka malam. Wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata ko kuma suna tsaye da sallah, ba sa barin sallah su ta wuce su, ba sa wasa da lokacin sallah, ba sa wasa da tsarin sallan farilla. Wa yutuna zakata, suna ba da zakka, ba sa barin dukiyarsu sai sun cire mata zakka kamar yadda Allah ya umurce su. Kai wa'annan wa yuti'una Allah wa rasula, suna biyayya ga Allah, suna biyayya ga manzon Allah, domin Allah shi ke aikowa, manzon Allah shi ke zuwa da shi ya ce gashi Allah ya aiko ni, ai kaza a bar kaza. Malam bai ƙara mana uku ba. Irin wannan ayan kila ma ba ta wuce biyu a Qur'ani ba, ko sai an je suratul Muhammadin ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa rasulahu wa la tubdilu a'malakum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, kar ku bata ayyukanku. Ai ba nan ta tsaya ba, kar ku bata ayyukanku da kara na uku. Allah shi zai aiko manzon Allah ya kawo muku, magana ta ƙare. Shikenan, duk saura kuma ajin ku ɗaya. Menene Allah ya ba manzon Allah? Mi manzon Allah ya kawo mana ne? Ku yi ku bari, wannan halal wannan haram. Kar ku auri kanninku, kar ku auri iyayenku. Ga sunan dokoki a cikin Alƙur'ani malam, ba abin da babu, ba abin da babu. Kuma da yadda Allah da za mu fito da su, ba abin da babu. Don haka ulaka sayarhamuhumullah. To Allah ku duba ku gani malam, mu'minan nan Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd. To a nan ƙasar an samu ɗariƙar da ta ce waliyinta haramun ne, tozartawa ne, lalatawa ne ya ziyarci wato waliyin wata ɗariƙa. Mala a ƙasar nan fa aka yi, ko kuma a duniya kawai gaba ɗaya, ba ina maganar Najeriya ba. Waliyinta ita wannan ɗariƙa haramun ta ziyarci waliyin wata ɗariƙa. Dan Allah dan annabi ku tsaya ku duba gani wani irin addini ne. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Shin ko ba mu'mine ba ne? To ku duba ku tsaya ku yi nazarin wannan magana, gashi na rubuce. Waliyin bai lalacewa ne da kaskanci a ce waliyin su ya ziyarci waliyin wata ɗariƙa. To ku lura da abin da Sheikh Abdul Jabbar yake faɗa mana, kar mu yi hasada, kar mu yi baƙin ciki, kar mu nuna cewa a shi ba nan yake, ba nan yake, a'a shi musulmi ne, shi musulmi ne kawai. Yan uwa musulmi, to da Allah ka fa irin wannan abubuwa malam, ka duba ka gani, ka duba cikin suratul Tariqi da yake muku, akwai kalman da ya faɗa a cikin audio da na saurara, da ya ce zuciya kurun Allah ba ruwansa da baji. Sai da ya kawo wannan aya a taƙaice, ya ce yau batubular sara'ir, yau batubular sara'ir, sai ya wuce kawai. To ni da kawo ta, duba cikin su ɗariki, in kullu
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Tun daga aya ta 4 har zuwa ta 10 ya ce na'am. In kullu nafsin, babu wata rai, in manfiya ne bi ma'ana ma kullu nafsin, babu wata rai a duniya da take yawo, lamma alaiha hafizun, face tare da ita akwai masu kiyayewa, su ne kiraman katibina ya alamuna ma taf'aluna. To kai mai irin wannan, don me za ka yi tawaye ma Allah? Don me za ka yi tawaye manzon Allah? Ana zo a kakkaɓe maka shirka gaba ɗaya, ka zo kana faɗa, kana zagi, kana ɓatawa. Mala ai baka yi tunani ba, idan mutum ya yiwo magana ba za ka dube shi ba, wato sai ka dubi menene ya faɗa, ko da maƙiyinka ne, ka amfanu da shi ka je aljanna. Ai kai maganin ƙiyayyar ko maimakon zagi, ka ga rashin basira malam. Gaban ma ya ce
فلينظر الإنسان مما خلق.
Ya ce falyanzuril insanu, mutum mai irin wannan ta ya duba mana min madami kulika aka halicce shi, idan bai sani ba.
خلق من ماء دافق.
Kulika an halicce shi min ma'in dafiqin, daga ruwan nan mai tunkuɗa, wanda kowa ya yi jima'i da matarsa ya san wannan ruwan, ruwan yana fitowa da ƙarfi, yana tunkuɗan juna, kowanne ya fito. To da irin wannan shine ruwan mani, da shi aka halicce shi. To me ya da sana jayayya? Yace
يخرج من بين الصلب والترائب.
Kuma Allah ya ce ruwan ma yana fito baina sulbi, tsakanin tsatson gadon baya namiji, wata ra'ibi, da karankarman mace, shine kararen ƙirjin tanna. Daga nan yake fitowa, ake haɗawa a shuɗa, sannan a haluce shi, sannan shikenan amshajin naftali fa Allahu sami'an basira. Amma me ya ce gaba?
إنه على رجعه لقادر.
Abdallah, ka aje naka nan ina kai. Innahu, lalle shi Allah, ala raja'ihi, a bisa kuma ya dawo da shi bayan ya haluce shi ya zama mutum, ya kashe shi ya mutu, ya rube ya tada shi, ala raja'ihi, a bisa ya dawo da shi kiyama ya fuskanci shari'a, laqadirun, yana da iko. Ya kamana.
يوم تبلى السرائر.
Mun iso kan kalman shehi din, ya ce yawma tubulas sara'ir, a yinin da tubulas sara'ir, don ko fasara musu ma bai yi ba, kawai ya jata. Na ga fiskansa ta yi ja da ya jefa ayar, kawai sai ya wuce. Ya ce yawma tubulas sara'ir, a ranar da za a tona asirai, duk asirin da yake cikin zuciya sai an zazzago shi, an tura shi, sai an buɗo shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan rikodin za ka yi, ka tsaya, in mun yi nan sai ka canza, kar ku ta mana ba mana hankali. Yau ba tubulas sara'ir, ranar da za a tona asirin zuciya gaba ɗaya. Kai sai da ya ƙarisa ba gaban shi shehi din.
فما له من قوة ولا ناصر.
La ilaha illallah. Haka wannan ya karisa wannan aya, ya ce fa malahu min quwwati, kuma a san da za a tada shi a tona asirinsa, a banka asirin da yayi, fa malahu min quwwatin, ba shi da wani ƙarfi, yudafi'u an nafsihi, da zai kare wa kansa. Yau ko kuna ga zai kare? Mala'iku ne fa wurin da aka za a ce kuzuhu fa gulluhu, alaiha mala'ikatun giladun shidadun la ya'suna Allah. To kai dan adam, wani ƙarfi kake da shi zaka tinkari mala'ika? Allah ya ce fa malahu min quwwati, a lokacin bai da wani ƙarfi wallahi, kuma komin ƙarfin sa mala'ika ya fi shi, billahi lazi. Wala nasirin, ko bai da wani mutum gabar da yamma, kudu da arewa, da zai taso nasirin, ai mani'in an qu'ihil azab, wanda zai zo ya ce a kana masa azaban nan. Allah ya ce wallahi babu. To mutum mai tunatar da ku irin wannan ayoyi, ku ce za ku yi faɗa da shi, me dalilin ku? Ko aljanna ne baka ba a so aje ne? Yace wa inda qauli shaykhi hafizahullah, lokacin da shi Sheikh Abdul Jabbar ya faɗa, ya ambaci a cikin har ambaci asma'un sammaitu muha antum, nan ma ya faɗe ta ransa a bace ya wuce, ai ya san bannan da ake. Wanzuru fi sul a'rabi aya 71, aya 70 kai aya 71, inda qaulihi qalu wajitana li na'budallaha.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا.
Na'am.
فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Dubi hikayen Annabi Salihu alaihi Hudu alaihi salamu, bayan su Hudu ya kawo musu tauhidin nan ne, kalu suka ce ajitana, yanzu kai nan Hudu ka zo ne lina abudallaha, mu bauta wa Allah, wahdahu, shi kadai kake nufi, shi kadai. Malam, ku tunanin wa'azin bawan Allah, ni na saurare shi ne yasa nake wannan wa'azi. Wa nazara, ka zo ne ka samu mu bauta wa Allah shi kadai, mu riƙe shi shi kadai. Wa nazara, mu bar ma kana ya abudu aba'una, abin da ubanninmu suke bautawa. Suka ce a kan mu bi Allah shi kadai, mu bar abin da ubanninmu suke bautawa. Kai Salihu Hudu, fa'atina bi mata iduna in kunta minas sadiqina. Ba ka ce azaba za ta mana ba in ba mu yi hakan ba? Yace to ku zo, ka zo mana da azaban da kai mana alkawari, in kunta minas sadiqina, mu ba za mu bari ba in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Me ya ce musu?
قال قد قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب.
Waqa alaikum rijsun min rabbikum. Yace
أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان.
Yace
فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Qala, sai ya ce azaba kuka nema, ba za ku bi wannan abun da aka faɗa ba. Yace musu qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab, mummunar azaba da mummunan fushi a ya an gama ma wannan, an riga an gama, inji Annabi Hudu, ya auku a kanku daga Ubangijinku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace atujadiluna ni, haba ku mutane na, za ku riƙa yin jayayya ni da ni Fi asma'in, a cikin sunan naki, sammaitumuha antum, ku kuka raɗa musu sunan nan. Wannan kalmar shehi ya faɗe ta, yace sammaitumuha antum ma anzalallahu biha min sultani. Yace sammaitumuha antum, ku kuka zauna kuka sa date, kuka yi taro, kuka raɗa ma wa'annan ƙungiyoyin naku sunan naki da abin da kuke bautan, antum ku wa aba'ukum, daga ubanninku. Yace kai ma anzalallahu biha min sultan, wannan Allah bai saukar da hujja a bi su ba ko a bauta musu ba sam sam. Yace fantaziru, amma ku je ku jira, inni ni ma ma'akum, ina tare da ku, minal muntazirina, ina daga cikin masu jira abin da zai same ku. Wa fi surati Yusuf aidan, aya 39 zuwa 40, yace ya sahibai sijini.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Yace ya sahibai sijini, ya abokai na guda biyu na kurkuku wanda muka shiga kurkuku rana ɗaya kuma lokaci ɗaya, don wa dakhala ma'ahu sijina fatayan, ma'ahu tare da shi suka shiga. Ya ce musu da suka zo neman mafarki, ya ce a arbabun, alloli daban-daban, abun bauta daban-daban, mutafarriquna daban-daban, khairun, shi yafi alheri ku bautata musu, amillahu, ko dai Allah alwahidu makaɗaici tallin tal, bai da abokin tarayya, ba shi da shariki, ba shi da wakili, ba shi da na'ibi, alqahharu, mai fawa mai ƙarfi akan bayinsa, ko dai shi yafi alheri? Ya ce musu
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله ما أنزل الله بها من سلطان.
Na'am. Na'am. Ya ce masa
إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم.
Ya ce mana
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ya ce ma ta'buduna, duk abin da kuke bauta ba komai, min dunihi, kuma bayan Allah, illa asma'an, face sunan naki ne, sammaitumuha antum wa aba'ukum, ku da uwayenku kuka zauna kuka sa musu, ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wato hujja akan wannan ba. Yace musu gaban idil hukumu illa lillah, la haula wala quwwata illa billah. Inil hukumu, ilil hukumu, laysa hunaka nahiyatun allati ta'ti bihil hukumu illa Allah. Babu wani wanda zai iya yanka hukunci a duk nahiyoyin nan, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu wanda hukunci a yi kaza a bar kaza, abu halal wannan haram, wannan shirka wannan daidai, babu inda yake zuwa daga wajen kowa illallah, sai dai Allah. Kuma Allah amara a cikin hukunci, yanke hukuncin nasa, ya yi umarni Allah ta abudu, kar a bauta wa kowa illa iyahu, kar a bauta wa kowa, kar a bauta wa komi, domin akwai maf'ulun bihi mahzufun uzifa li ilmi bihi, ai Allah ta'budu ahadan aw Allah ta'budu shay'an illa iyahu, kar ku bauta wa kowa, kar ku bauta wa komi illa sai dai Allah. Dalika dinul qayyim, bautan Allah a riƙe shi shi kadai, shine mai tasarrufi, dinul qayyim, wannan shine addini tsiyayye mai keke. Walakin aksaran nasi la ya'lamun. La haula, wannan aya akwai abin tsoro. Yace amma mafi yawa, ba su ne ko kira majority ba, wanda majority ko mafi yawa, in ji Allah, a bayan ƙasa, ba na Najeriya kawai ba, la ya alamuna, ai la alamuna zalika, ba su sanin haka malam, don mi ba za a sha wahala ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal tafitu ila qawli shaykhi min ta'liqi alamatil ahzabi, kada mun gaba da shi, ku dubi bayanin da akan rata baji wannan, ko a wuya, ko a riga, ko a mota, ko a kan wani abu ma duk da kake so, litazkiyatin nafsi, wai don ka tsarkake kanka, kai daga wani kake, kai daga ina kake, wannan daga wancan yake, wannan daga wancan yake, wannan daga wancan yake mala. Kuma bajukan nan da za a haɗa bajukan Najeriya nan kaf, kowane baji kafiri ne a wajen ɗaya bajin malam. To me aka yi? Kowane baji kafiri ne a wajen ɗan uwansa wani mai bajin malam. Kaji yadda aka rusa addini, muna musulmin mu. Kaji yadda aka rusa addini malam, kowane baji kafirin ɗan uwansa ne. In an haɗu haka yake, ƙungiyoyin da shehi ya ƙirga, kowane baji kafirin ɗan uwansa ne, kuma kowa musulmi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To Allah ya ce subhanahu wata'ala don tarbiyatin nafsi, ya ce Mutum ya rataya a wannan abubuwa gaba ɗaya, Allah za a rataya masa wannan ranar kiyama don mutum ya samu ya tsira. Wanzuru fi suratin nisa'i aya 49 zuwa 50, ya ce alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم.
Bal bal.
بل الله يزكي من يشاء.
Na'am.
ولا تظلمون فتيلا.
Allah ce ya Rasulullahi, alam tara, baka gani ba, kai mai karatun baka gani ba, kai mai sauraron karatun baka gani ba, kai wanda kake jin baka gani ba, kai mai karantawan baka gani ba, ilal ladina, zuwa ga waɗanda yuzakkuna anfusahum, suke tsarkake kawukanku da kawukansu. Yaya wasu za su ware su ce duk wanda baya cikin su shi dan wuta? Mala, ina aka taɓa wannan adalci? Don ka ware kuma an yadda duk ƙungiya komin daɗewanta, duk komin daɗewanta ta samu musulunci a bayan ƙasa. Zuwan manzon Allah, musulunci ya daɗe ma tun zamanin Annabi Adamu, tun zamanin Annabi Ibrahim wanda ya sa mana suna musulmi. Mu ɗauke ta ma daga zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu da ake lissafi na lissafin da Allah ya ba mu 1441 ko da 41, dubu shekara 1441. Jama'a, cikin ƙungiyarmu na Najeriya, mu ɗauki na Najeriya, wacce ce ta kai wannan lokaci? Wacce ce ta kai wannan lokaci aka kafa ta tun wannan zamanin? Wacce ce? Ashe yan uwa musulmi, karfa ku je lahira fa. Allah ya riga ya ce wala takunu kallazina tafarraqu واختلفوا min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Kar fa ku rarraba, inji Qur'anin mu. Kar ku sassaba, kar ku rarraba fa, kar ku zama kaman Yahudu da Nasara suka rarraba ƙungiya ƙungiya. Allah ya ce ku mutanen Annabi Muhammadu musulmi na, kar ku yi haka. Wa ulaika, waɗancan fa da suka yi wannan rarraba, lahum azabun azimun, azaba mai raɗaɗi ta tabbata kansu. Allah ya ajiye musu alƙawarin ta sai ran kiyama ya sa su. To ku yanzu in kun bi Yahudu da Nasara, waye dan Allah a cikin ku? Waye kuma zai samu kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Ashe a zo a yi musuluncin nan, tunda kuka ga Allah ya sa mana suna musulmi, Annabi Ibrahim ya sa mana suna musulmi, wallahi mu tsaya nan. Kuma musuluncin nan a ciki ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai wanda ya je gabansa yana musulmi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai masa shaida. Wallahi tallahi, wanda duk ya je da wannan shiririta, Annabi Muhammadu ba zai masa shaida ba, don Annabi Muhammadu baya shaidan zur. Kuma kamar yadda shefi ya faɗa, ni kuma ina cewa in an tada kiyaman gaba ɗaya, kowa ya manna bajinsa da yake ji da shi, a kira Annabi Muhammadu ya faɗi bajin ina ne wannan, ya faɗi sunayensu. Malam, kaji da Allah abin da za a yi kiyama, kuma dole sai an haɗu, sai an haɗu. Kuma idan an haɗun nan, yaya ma tukuni nake tambaya? Domin Allah ya ce subhanahu wa ta'ala ya ce wa ya ce fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Annabi Muhammadu, yaya kaga tashin hankali a ce kowace jama'a mun zo mata da mai shaidanta? Ai annabi su kenan. Kai kuma Annabi Muhammadu, ku ji warewa da Allah ya masa na darajawa, waji ina bika ala haula shaida, kai ko muka taho da kai kana mai shaida akan wayannan mutanen naka. Sai da Allah ya ce masa fa kaifa, ya kaga tashin hankali? Kuma Allah ya tabbatar yan tinki za a yi. Annabi Musa za a kira shi ya ba da shaida, mutane sa su yi layi a bayansa, Ibrahim, Musa, Isa, Suleimanu, Dauda, duk annabawan da Allah ya aiko, kowa ya tsaya, ina jama'ar ka, gashi su yi layi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya tsaye da shi, to ina mutanen da aka ce ga su. To ni ina tambaya, in an zo layi, mun san dai a namu Najeriya muna da Izala. Izala kuma kashi biyu, akwai Izalan Jos, akwai Izalan Kaduna. Kuma Izalan Jos ba musulma ba ne a wajen Izalan Kaduna, Izalan Kaduna ba musulma ba ne a wajen Izalan Jos, tun daga nan tukunna. Shi in an je layi ɗaya za su shiga su? Kaga ba zai yi ba in adalci za a yi. To sai mu bari kuma ga ɓangaren Shi'a. Kuna ga Izala za su bar Shi'a su shiga cikin layinsu a lahira? Nake tambaya. Shi'a fa, ku dubi gaban Shi'a da Izala. A ce yan Shi'a za su shiga layinsu, yan Shi'a ne, to gashi su zo da jagoransu, a ce to ku shiga cikin yan Izala. Wallahi Izala ba su yadda ba. To ga ɗariƙu kuma, ɗariƙa akwai wanda ta ce shi ita haramun ne ma, wato wali ta ziyarci wani wali. To sun an je lahiran an tada su, ya za a yi? To layi daban-daban za a yi mutanen Annabi Muhammadu. Yan uwa musulmi, fakar mu yaudari kanmu da kanmu. Layi kashi nawa za a yi mu mutanen Najeriya kaɗai, balle ƙungiyoyin duniya? Akwai tashin hankali in ba farga ba.
Kuma dole sai an zama hakan. Allah, Annabi Muhammad zai kafa shaida, don bai shaidan zur. Duk bajin da ka manna aka kira Annabi Muhammad, wallahi bai son ka, bai son da ka kafa bajin ka ba. Amma ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada ala nasi. Annabi Ibrahim ya sa muku suna musulmi, a cikin wannan ne kuma Annabi Muhammad zai muku shaida. Ya za ka ɗaura wani abu ka zo ya maka shaida? Annabi Muhammad yana shaidan zur ne? Ya ce a cikin musulunci da sunan musulunci, kai musulmi, addinin ka musulunci, nan ne manzon Allah zai maka shaida. Kuma sannan za a baka darajar da kake da shi wanda har kai ma a karɓe ka shaida, domin ba a karɓan shaida sai mutumin kirki. Yan uwa musulmi, don haka ashe kenan yan uwa musulmi ya kamata a gyara wannan abu. Ya ce baka ga ilal ladina yuzakkuna anfusahum, waɗanda suke tsarkake kansu da kansu ba. Wai ka kashe kai ko in wanda duk bai cikin ka shi dan wuta ne, kafiri ne. A ina aka taɓa irin wannan rebo? Yan uwa musulmi, kuna tsarkake kanku bayan Allah ce fala tuzakku anfusakum, kar ku yadda ku tsarkake kanku, ku ware ku ce in ba wanda yake cikin ku shi kafiri ko kuma dan wuta. Allah ce huwa a'lamu biman ittaqa, ni na fi sani mai tsoron Allah, ni Allah ni kaɗai na san mai tsoron Allah, domin Allah shi kusan cikin zukata. Bal Allah ya ce a'a, bai kamata ku tsarkake kanku ba. Allahu Allah yuzakki man yasha'u, Allah shi ke tsarkake wanda yake so ya mai da shi mutumin kirki. Kuma in an tada ku kiyama, ba dai kana nufin kai abun kirki ba, ba mai zaluntan ka. Wala yuzlamuna fatila, Allah ce mutane ba za a zalunce su ba, ko da da rigan dibino dan ƙaramin nan, Allah ba zai zalunce su ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai gaba ma ce unzur kai.
انظر كيف يفترون على الله الكذب.
Na'am, na'am.
وكفى به إثما مبينا.
Allah ya ce unzur, don Allah ka duba ya Rasulallahi, unzur da Allah ka duba kai mai sauraron karatu, unzur ka duba kai mai karatu. Allah ya ce yaftar kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhib, yanda suke wato abin nan ɗinsu, yanda suke shirgawa kansu ƙarya. Wa kafa bihi ithman mubina, wannan kawai ya isa wato laifi ya zama mabayyani, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu sa wannan din ba ko? To ya kamata mu sa shi, don na manta ne, da ya kamata a farko ne nake so mu sa wannan audio nashi. Don haka yanzu ku kunna wannan audio kowa ya saurara, shine ne mulakasi akai, shine ne ta'aliki akai. Kunna, bismillah Abdallah.
Ai mu mun girma wannan ƙauyanci, mun wuce shi. Bajo baya gaban mu. Mu abin da ya dame mu zukata. Bajo shirme. Dan dariƙa munafiki ne, wuta za shi. Dan izala in munafiki ne, wuta za shi. Dan shi'a in munafiki ne, wuta za shi. Duk dan kaza dan kazan nan inda kyakkyawar niyya a ransa, ita Allah zai hukunta shi da ita.
Ware ya tsinka. Can ma. Maza maza, da na ɗayan ma, da na ɗayan ma.
Dan waye, dan waye, ba ruwan Allah da dan waye. Me ka zo da shi? Yawma tublas sara'ir ya ce fama lahu min quwwatin wala nasir. Me ka zo da shi a kudurinka? Sunan nakin nan waɗannan kowa ya zaɓa ya sa kansa. Ma nazzalallahu biha min sultan. Kowa da bajansa yana ganin in baka liƙe wannan bajan ba, ba abin da Allah zai da kai shi kuma.
To wannan shine audio shi. Wannan shine audio da na saurara na bayan nan da aka turo mini, yan uwa musulmi. To ku duba ku ji abin da Allah ya faɗa a ciki. Wannan bawan Allah da ya zo wannan yayi bayanan nan dai, kuma a ce wai ba za a saurare shi ba. Shine za a laqadi wajahu shaykha Abdul Jabbar ibn Sheikh Nasiru, wato Muhammad Nasiru Kabara Kano rahimahullahu, kaji yadda suka fuskance shi, suka juyo kan Sheikh Abdul Jabbar mala alladhi zahara fi min hadha albayt alazim, wanda ya fito daga wannan gida, babban gida, yubayyinu lakum umura dinikum, yana bayyana muku al'amuran addininku, wa haqa'iqahu, da kuma abin da haƙiƙanin addini, yana bayyana muku haƙiƙa ba zato ba, haƙiƙan yadda za ku gamu da Allah, li liqa'i rabbikum yawmal qiyamati, wato don gamuwanku da Ubangijinku ranar kiyama. Kai muna cewa ajruhu ala Allah, Allah shine zai biya shi. Wa badala an yafhamuhu, maimakon su fahimce shi, wa yantafi'u bi buhusihi al-ilmiya, su amfanu da wannan binciken nasa, wato na ilimi wanda yake ba mutane, wajahuhu bi shatami wal istihza'i hatta ila abi, wajahuhu bi shatami wal istihza'i, Sai suka fuskance shi wato da zagi da kuma izgilanci har zuwa ga babansa ma. Wajahuhu bishatami wal istihza'i, wa kullu man wajahaka bishatami wal istihza'i wa qabilhu bi hujjatil qati fil qur'ani, li'annaka alimtahu munzu zamani, wa abuka sahibul lisani wal aqlami, a'ani bihi في كتابة لغة القرآن والأفنان. وكيف تخاف الشر والاستهزاء؟ ألم تسمع يا شيخ قول الله في القرآن في قول وقوله هنا في سورة الفرقان: الذين يبلغون رسالات الله.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Ya ce mana gaban.
وكفى بالله حسيبا.
Allah subhanahu wa ta'ala, kaje wanda ya faɗa, sai suka fuskance shi da zagi da izgilanci, har ma har na ji wanda ya zagi ubansa. To wannan addini ne? To muna ce maka shehi, kullu man waje haka bi shatami wal istihza'i, duk wanda ya fuskance ka da zagi da izgilanci, kai wa qabilhu bi hujjati al-qati fil qur'ani, kai ka fuskance shi ka jefa masa hujja mai karya kowane makiyi, shine alqur'ani, mai karya munafiki, mai karya mai hasada, mai karya kafiri, ka jefa masa ita a cikin alqur'ani. Li annaka alimtahu munzu zamani, ai kai ka san alqur'ani tun ba yau ba. Wa abuka sahibul lisani wal aqlami, kowa ya san babanka, babanka yana da harshe, wal aqlami, babanka yana da alƙaluma. Idan ka ji an ce babanka yana da harshe, bai jin tsoron ya tashi ya larabci a cikin mutane. Ko hira aka ce ya wallafa littafi, zai wallata shi bilukatil arabiyya nake faɗa. Waye bai san babanka ba? Wa abuka sahibul lisani wal aqlami, a anibihi fi kitabati lugatil qur'ani wal afanani. Abinda nake nufi wajen rubuta luggan alqur'ani shine larabci, wal afanani da fannoni daban-daban. Wa kaifa takhafu shatama wal istihza'a, don me zaka ji tsoron mazagi da izgilin da suke maka? Alam tasma'a qaulallahi fil qur'ani, baka ji maganan Allah cikin qur'ani sul furqani ba? Yace alladhina yuballighuna risalatillahi, lalle waɗanda suke isar da sakonnin Allah, saƙon Allah yake isar da shi. Wa yakhshawnahu, kuma suna tsoron Allah din. Wala yakhshawna ahadan, to ba su tsoron kowa kuma ai shehi, illa Allah, sai dai Allah. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa mai hisabi, ka basu da shi. Allah ya isa mai hisabi, zai kama kowa. Liza fasir fasir yabna nasirin bi aunillahi tantasir. Liza fasir yabna nasirin bi aunillahi tantasiru. Ka ci gaba kawai, ka ci gaba, fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Liza fasir yabna nasirin bi aunillahi tantasiru. Ka ci gaba kawai, da taimakon Allah zaka samu nasara. Amma Bukhari da suke magana da ka fito da miyagun hadisai wanda suka bata mutuncin annabi, suke maka cece kuce, ba su duba ba shi ba, ba su karanta shi ba, ba su san shi ba, ba su san shi ba. Dubi ruwayoyinsa a cikin Buhari, hadisai da suka zo suka tuhumi manzon Allah yana neman mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Gashi na cikin Buhari, za mu ba ku lamban ku je ku duba. Kar ku san bai san abin da yake faɗa muku ba. Ran da duk ya shigo tona muku wannan abin, wallahi za ku fallasa. Ga sunan hadisai ne suka tuhumi manzon Allah, ruwayar Buhari, ruwayar Buhari, suka tuna tuhuman annabi sallallahu alaihi wasallam da neman mata. Gashi nan hadisai ga sunan. Don haka ku je ku duba Buhari, ku je ku duba labarin al'ansariya yaya aka yi, ku je ku duba sun ce manzon Allah yana shiga wajenta yana mu'amala da ita. Don Allah ku duba, har ma ya shiga, ba matarsa ba, ya bar matansa ya je wajenta. Har ma a kalman ya ce wallahi inna kunna la ahabban nasi ilayya, wala ku matan ansara wannan kun fi soyuwa zuwa gare ni fiye da sauran matan sauran mutane. Wannan kalma fa annabi aka faɗa wa sallallahu alaihi wasallama. Ku je ku duba, ku duba Buhari, ku duba juzu'i na 7 shafi na 48, ku je ku duba, sai dai in bambancin bugu ko bambancin lissafi. Akwai ruwayan Anas wanda duk galibi adar ya kawo su gaba waɗansu duka, in ji Allah subhanahu wataala. Wai annabi yana tafiya yana kailula, baccin kailula, ya bar matansa na aure ya tafi baccin kailula a gidan Ummu Sulaimi. Ku duba Buhari, ku duba Buhari, yan uwa musulmi, shafi ta 78, ya bar matansa ya tafi kuma a cikin, ya tafi kuma gidan Bait Umaima, a gidan Bait Umaima bintu Nu'man. Ku je ku duba ku gani, an zo masa da jauniya, wata mata daga abin nan ɗinsa aka kawo mishi, ya kaɗaita da ita.
Har ma suka ce ya yi ƙoƙari ya mata fyaɗe wannan matar. Ku je ku duba Buhari, a cikin Buhari yake. Har ma ta ce masa, "Me kake nufi?" Har ma ta zagi Annabi, har ma ta ce Annabi, "A'udhu billahi minka." Dan Allah, musulmi zai yadda da wannan a duniyan nan gaba ɗaya? Musulmi zai yadda da wannan a duniya, a ce an yi Annabi haka? Musulmi ya yadda an yi Annabi haka, sallallahu alaihi wasallama? Kuma sannan wannan mata, kuma ku je ku duba har yanzu a Buharin duk nake baku, yana shiga akan Ummu Haramin, ya shiga kuma matar Ubatu dan Samit ne, mutazawwijatu, mai aure ce, amma ya je yana mu'amala da ita a cikin Buhari. Duk ku je ku duba. Ayyuhal muslimuna, dan Allah dan Annabi, ya za mu yadda wannan? Ayyuhal muslimuna, dafi'u an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa dafi'u an akhlaqihi al-azim allati khallama Allahu alaiha, wa innaka la'ala khuluqin azimin. Ku kare mutuncin Annabi, ku tsare mutuncin Annabi, kar ku kare mutuncin wani wanda aka haife shi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu muna faɗa muku tarihin haihuwansu, ba su da alaƙa da Annabi. Don me za su zo su yi Annabi irin wannan sharri? Mun faɗa muku wannan, mun yi wannan karatu shekara 13 ne ko nawa? Shekara 13 a garin Samarun Zaria na gabatar da wannan karatu. Kuna bara gashi nan.
Ya ja hankalinmu ga kuma masu bujurewa Alƙur'ani, irin abubuwan da yake samun su. Kuma ya kawo bayanai akan ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke nuna wato banda Alƙur'ani babu wani addini da zaka bauta masa, ka je kuma a biya ka a lahira wurin Allah sai Alƙur'ani. Domin duk littafin da kake gadara da shi, Allah ba shi ya turo shi ba, kuma Allah bai san da shi ba. Ba za ka yi noma a gonar wani kuma ka je Allah ya biya ka ba ka yi noma a gonarsa ba. To gonar Allah ita ce Alƙur'ani. Ba mutane ko kuma manyan malamai ba su fi Allah sanin abin da ya dace ga mutane ba. Allah shi ya san mutane, Allah shi ya san halinsu, Allah shi ya san menene suke ciki, menene suke buƙata, menene problem ɗinsu. Don haka sai ya tada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗauko wannan Alƙur'ani sai ya bashi. To kuma kai daga baya ka zo ka ce Ƙur'anin nan bai isa ba, kuma ka ce Alƙur'anin nan kawai ne. Wai akan me ka faɗa wa Alƙur'ani sai ka naɗa wasu waɗanda kake gani sun fi Allah daraja, tsarinsu ya fi na Allah, sun fi Allah hikima, in dai hukunci ne wajensu za a je. To da haka ne, da Allah ya naɗa su annabawa, da Allah ya ba su manzanci don su kawo mana. Don haka ai su sa kai suka yi, ba kuma wanda ya sa su su yi wannan abu. Duk abin da kai ba a sa ka ba kuwa, babu wani mai biyan ka. Amma inda an sa su, to da babu jayayya tsakaninmu da su waɗannan mabiyan waɗannan abubuwa. In ka ji malami ya yi salati, in an ce Ƙur'ani kawai ya ce la ilaha illallah Muhammadu, wai ka ji Maliki ba za a bi shi ba. A'a, in ka samu umarni daga Allah na bin Maliki, in baka bi shi ba, ka yi kuskure. Abin sai in Allah ya yi umarni, ba mu ne za mu zaɓa wa kanmu ba, sai abin da Allah ya zaɓa in mu muminai ne. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم.
Na'am. Allah ya ce wa ma kana li mu'minin, bai dace ga kowane mumini in dai ya yadda da Allah, ya yadda da Alƙur'ani, ya yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wala mu'minatin, bai dace ga kowace mace mu'mina matuƙar ta yadda da Allah, ta yadda da Alƙur'anin Allah, ta yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace waɗannan muminai a ce su za su zaɓan ma kansu abin da su suke so ba. A'a, sai abin da Allah ya zaɓa. Don haka in dai ba abin da Allah ya zaɓa ba, ka zo ka bi shi, to baka da addini, baka da mai biyan ka. Shi Maliki Kake gadara kake mana salati a kan shi cewa don ba mu bi shi ba, ai shi ya kawo Muwaɗɗa Maliki, shi ya rubuta ta, kuma yana da mazhaban Malikiya. La ila yaya baka bin mazhaban Malikiya? To muna gaya maka, Maliki wulida sanata 93 min al-hijra, an haife shi ne shekara 93 bayan hijiran Annabi. Su suka rubuta muka gani. Ku kuka ce an haifi Malikin shekara 93 bayan hijira, kuma kun ce hijirar a inda kuka yi bayanin nan, kun ce bayan hijira da shekara 13 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. To jama'a, a cikin 93 a ɗebe 13 na mutuwar Annabi, jama'a, saura shekara nawa? Saura shekara nawa? Saura shekara 80. Kun ji Annabi yana kabari da shekara 80 aka haifi Maliki. Allah gafarta malam, don Allah Annabi ya san Maliki? Annabi ya san Maliki? Ku kuka ce shekara 90 Annabi yana kabari. Jama'a, Annabi ya san Maliki? Jama'a, Annabi ya san mazhaban Maliki? To don dai baka yi karatu ba, malamin ka bai iya karatu ba, sai ka zo ka kafurta mu haka kawai. Ka bincike mu mi muke riƙe da shi, ka bincike mu mi muke karantawa. Wani kuma ya zai salati a ce kaman Abu Hanifa shine manyan malumai. Wato yaya za a ce ba bi? To shi Abu Hanifa wulida sanata 80, an haife shi kuma shine babban Maliki, shine wan Maliki. An haife shi, su inji su suka rubuta muka karanta, su suka ce mana an haifi Abu Hanifa shekara 80 bayan hijira. To jama'a, a 80 in an ɗebe 13, saura nawa? Saura nawa? Saura shekara 77. Kun ji Annabi ya shekara 77 a kabari sannan aka haifi Abu Hanifa. Don Allah, Annabi ya san Abu Hanifa, malam? Don Allah, Annabi Muhammadu ya san mazhaban Abu Hanifa? To ya za ka kafurta wanda bai bi mazhaban Maliki ba? Yaya za ka kafurta wanda bai bi mazhaban Abu Hanifa ba? Don Allah, Annabi ya yi mazhabobinsu? To me kake nufi? Domin dai bayan shi aka haife su, kuma ba ma daɗin daɗawa, ba wai ran da aka haife su ne suka wallafa littattafan ba, a'a, sai da suka yi shekaru ai. To ya za ka zo ka kafurta wanda bai bi mazhabobin su ba? Ka tuna fa, Annabi Muhammadu bai san su ba, bai san sun yi mazhaba ba, kuma bai bi mazhaban su ba. Kai, sahaban Annabi ba su san su ba, ba su bi mazhaban su ba. Sai kai kuma dan Shafi'iyya, shi kuma Shafi'i ku kuka ce mana wulida sanata 150, shekara 50, shekara 150 bayan hijira kuka ce an haifi Imamu Shafi'i mai mazhaban Shafi'iyya. Jama'a, a cikin shekara 150 an cire 13, saura nawa? Saura shekara nawa? Saura shekara nawa? Saura shekara 137. Kun ji, shekara 137 Annabi yana kabari aka haifi Imamu Shafi'i mai mazhaban Shafi'iyya. Don Allah, ala gafarta malam, Annabi Muhammadu ya san Shafi'i? Ya san Shafi'i ya yi mazhaba? Annabi Muhammadu ya bi mazhaban Shafi'iyya kenan? Ashe kaga kai baka san ma wanda kake bi ba, baka sani ba. Sai kuma mai bin mazhaban Hambaliya, Ahmadu bin Hambali kenan. Ku din dai kuka ce mana wulida sanata 164, kuka ce an haifi Ahmadu bin Hambali bayan hijira da shekara 164. Jama'a, a cikin 164 an ɗebe shekara 13 na mutuwar Annabi. Jama'a, saura shekara nawa? Saura shekara nawa? 151. Kun ji, ashe shekara 151 Annabi yana kabari aka haifi Ahmadu bin Hambali. Don Allah, Annabi Muhammad ya san shi? Annabi Muhammad ya san yayi mazhaba?
Annabi Muhammadu ya bi mazhabansa. To kai ashe ma tinin mazhaban da ma Annabi Muhammadu bai san ta ba kwata-kwata kake. Don haka asara ko ta tabbata. Saboda haka sai ka dawo ɓangaren hadisai wanda aka ce su ne asahhul kutubi ba'dal Qur'ani, wai su ne mafiya inganci bayan Alqur'ani. To in ji wa? Muna neman hadisi ko da guda ɗaya na Annabi Muhammadu, malamai, wanda ya tabbatar da su ne mafiya inganci bayan Alƙur'ani. Hadisin Annabi in akwai a kawo mana. Babu wannan hadisi. Dalilin da yasa ba za a samu ba, su ma hadisai Annabi bai san su ba. Kuma in baka sani ba, ka sani daga yau. Su wayannan da Maliki da Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmadu bin Hanbali ba, su ne manya akan Buhari da Muslim ɗin naka da kake gadara. Don shi ya zo ma daga bayansu ne shi Buhari. Abinda kuka ce mana a rubutunku da muka karanta, dole mu gaya mutane su san halin da suke ciki. Sun ce shi Buhari wulida sanata 194. An haifi Buhari mai littafin Buhari, ko ku taɓa jinsa ba? Sun ce an haife shi shekara 194 bayan hijiran Annabi. Jama'a, shekara 194 a ɗebe 13, ku yi lissafi, saura nawa? Saura shekara 181. Kun ji, ashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana cikin kabari shekara 181 sannan aka haifi Buhari. Don Allah, a ina ga Annabi ya karɓo hadisi? Don Allah malamai, a ina suka sadu da Annabi Muhammadu? A ina Buhari ya san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Har kakan samu a littattafan su fa suna cewa shi Buhari ma kataba illa tasala wa sallaya wa nabiya sa'ala. Wai shi Buhari ma bai rubuta hadisansa ba don inganci, sai da yayi alwala, yayi wanka, yayi alwala, yayi sallah, wai ya tambayi Annabi ya bashi izini ya rubuta. Don Allah, don Allah, yaushe aka yi haka? Kuma a nan kun ce shekara 181 Annabi yana kabari aka, to sai suka haɗu. Kaga kenan Buhari da shi da Jawahirul Ma'ani na 'yan ɗariƙa ba bambanci. In dai ka zagi Jawahirul Ma'ani a inda aka ce Salatul Fatihi kafa ɗaya ta fi Alƙur'ani sau 6,000, to in ka zage ta, ka zagi Buhari ma, duk ɗaya ne. Shi ma nan Tijjani haka yake, ya ce sa'altuhu sallallahu alaihi, Tijjani ya ce ya tambayi Annabi gaba da gaba, kuma ya ce yaqazatan la manama, wai ba da barci balle a ce mafarki ba, a kiri-kiri ya tambayi Annabi, in ji Shehu Tijjani. Shi ya ba shi labarin Salatul Fatihi ta fi Qur'ani sau 6,000. To Buhari ma an ce bai rubuta hadisan nan ba sai da ya yi alwala, ya yi wanka, ya yi alwala, sannan wa nabiya sa'ala, ya tambayi Annabi. To jama'a, me bambanci? Kaga kai kana bin fojere ma baka san abin da kake bi ba, kuma ka ki ka tsaya. Ai wallahi tallahi, ai wai yau Maitatsine. A'a, ai ka san mu ba Maitatsine ba ne. Kalle mu da kyau, ko ka kawo malamin ka tabbatar in mu Maitatsine ne. Saboda haka mutane kun zo kun shiga ruɗu, kai dai kaga ba kai karatu ba. Da an tambaye ka ce Malam Mudi ne ya gaya mu, za ka ci ubanka da Malam Mudi a lahira. Wallahi tallahi, sanda Allah zai kama Malam Mudi, wallahi ba za ka so ka gani ba. Saboda Malam Mudi ba Qur'anin Allah ya karantar da kai ba. Sai an je can ka samu cewa lalle abun da ya karantar da kai ba Allah ne ya aiko shi ba. Don haka za ka yi tsiya da Malam Mudi ne, ku zagi juna a gaban Allah kawai. Sai mu je na biyunsa, Muslim. Muna ƙirga muku wanda suka ce sun fi ingancin ne. Littafin Muslim, an ce Buhari da Muslim, ai waɗannan babu kamar su. To abin da kuka ce mana, kun ce wulida sanata 240, an haifi Imamu Muslim wato shekara 204 bayan hijiran Annabi, shekara 200 Da huɗu a cire 13, jama'a, saura shekara nawa na mutuwan Annabi? Eh? Ku yi lissafi mana. Saura 191. Kun ji, ashe bayan mutuwan Annabi da shekara 191 aka haifi Muslim. Don Allah, ina ga Annabi ya karɓo hadisai? A ina ya gan shi? A ina ya gan shi? Sai mu je Abu Dauda, muna ƙirga musu sittu sihahi ne, wanda suka ce su ne asahhul kutubi ba'da al-Qur'ani. Abu Dauda suka ce wulida wato sanataini wa mi'ataini. Shi kuma Abu Dauda, mai littafin Abu Dauda kenan, an haife shi, in ji su, shekara 200 da guda biyu. Da Allah, in an cire 13, saura nawa? Saura ɗari nawa? Shekara 200 da guda biyu bayan hijiran Annabi, an cire 13 na mutuwan Annabi, saura shekara 189. Kun ji, Annabi Muhammadu yana kabarinsa da shekara 189 aka haifi Abu Dawuda. Masu hadisai kenan. Don Allah, ina ga Annabi ya karɓo hadisi? Sai mu je mai Nasa'i. Kun ce wulida sanata 215. Shi ko mai Sunanun Nisa'i, kun ce an haife shi shekara bayan hijira wato 215 aka haifi tukunna mai Sunanun Nisa'i. Don Allah, 215, an cire 13 da suka ce Annabi ya yi a Madina, saura shekara na kuma da lissafi? Saura shekara 202. Kun ji, Annabi yana kabari da shekara 202 aka haifi mai Sunanun Nisa'i. Don Allah, ina ga Annabi ya karɓo hadisai? Muna gaya muku abin da suka ce tukunna. Sai mai Daraqutni, a nan suka ta rigima. To sun ce sittu sihahi, ana ce Buhari, Muslim, Turmuzi, Ibnu Majah, Sunanun Nisa'i. To sai aka kawo Daraqutni. Daraqutnin nan wasu na gani a'a, ya fi inganci akan Ibnu Majah, shi yasa ba a sa shi a sittu sihahi ba. Wasu ka ce a'a, Ibnu Majah shi ya fi inganci, Daraqutni ba a saku ba ne. Ba su tukun daidaita ba har yau. Don haka yaya za ku zo ku samu abin da ba mu sani ba muna bin sa? Kun ce shi kuma Daraqutni an haife shi wato sanata 305, wato wa 300, wato an haife shi shekara 385, shi shekara 385 bayan hijira aka haifi Daraqutni mai littafin hadisin nan. In an cire 13, jama'a, saura nawa? Saura 372. Kaji, Annabi yana kabari da shekara 200, 300 ko da 72 aka haifi Daraqutni. Don Allah, ina ga Annabi ya karɓi hadisi? Kaga wannan an samu muna bin wani abu wanda Annabi ma sallallahu alaihi wasallama bai san shi ba. Kuma an zo an ce ƙarfi da yaji na Annabin ne. Kai ko musulmi, in ba an ce maka na Annabi ba, bayan da za a sha kanka. To don Allah, yaushe suka yi suka? Shi yasa Maliki da ya zo ya rawaito Muwaɗɗansa, sai da ya rawaito hadisi 100,000 ya tara. Yana ɗiba yana zubarwa, yana ɗiba yana zubarwa, ko kowanne akwai ƙala Rasulullahi. Kafin ya mutu sai ta zama saura 500. Duk ya watsar da sauran, wai bai yarda da su ba. Kuna gani, Maliki a wajen Annabi ya karɓi hadisan nan? Kaga kenan wani tsoho ne ya tsaya kaddara masa ƙarya shi ma. Domin Maliki in hadisan Annabi ne, ya isa ya zub da su? Daga nan zaka gane shahanci ne kawai. Ba uban da ya isa ya zub da maganan Annabi. Shi ma Maliki ya san ba ta Annabi ba ne. Domin duk wanda ya zub da maganan Annabi kafiri ne. Yaya Maliki zai rawaito 100,000, duk ya zubar da su, saura 500 na Annabin ne? Kaga ƙarya ne. Shi yasa da suka zo ta'arifin hadisi, wai menene hadisi lugatan wasilahan? To a nan ma sai suka hudar da mu aiki, mu masu Qur'ani. Suka ce ma huwa al hadisu lugatan wasilahan? Suka ce al hadisu lugatan huwa ma usnida ila nabi Sallallahu alaihi wa sallama min qawlin aw fi'lin aw istiqrarin. Suka ce abinda ake nufi da hadisi shine abinda aka ɗauka aka jingina ma annabi. To fa tunda bayan shekarun nan annabi bai nan aka yi, ai dole a jingina masa ne. Ba uban da ya isa ya zo ya ce mana maganan annabi ne. Su ma suka ce ma usnida ila nabi. Abin da ake kira hadisi shine abin da aka ɗauka aka jingina. Da Allah in an ce jingina ma aka yi, kai ka faɗa. Shi bai san an jingina masa don yana lahira. Ya mutu da wannan shekaru masu daɗewa. Kuma aka ce nasa. Sai a ce ƙalar an wane, an wane, an wane, sai a ce ƙalar Rasulullah. Jama'a yana gun. Shi wanda ya jera mutanen nan ya ce ƙalar Rasulullah a ƙarshe. Jama'a sun yi rayu da annabi. Kaga ba shari'ar da za a yi ba ta da kyau a lahira. Domin duk wanda ya yi ma annabi ƙarya ɗan wuta ne. Annabi bai faɗa ba. Yaya za ku zo ku ce wannan taron abubuwa, wani a ce sahihi, wani a ce da'ifi, wani a ce mu'an'an, wani a ce aziz, wani a ce mataruk, wani a ce wadda, mawdu, shazi? Duk maganan annabi. Ai maganan annabi ƙala rasula a ce kuma da'ifi ne. Jama'a, ba a walakanta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Inda annabi shi ya faɗi wannan abubuwa, wallahi da tuni sun yi faɗa da Allah, da tuni sun yi mutsa da Allah. Don Allah ya ce masa, walau taqawwala alaina ba'd.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Don haka sai Allah ya kare annabi daga dukkan waɗannan surutai gaba ɗayansu. Allah ya wanke annabi, ya ce walau annabi sallallahu alaihi wa sallama, harful imtina imtina'i wujuban. Ya ce walau bisa kaddarawa ne wannan. Da a ce taqawwala alaina ba'd al-aqawil, annabi da kansa ya kago mana sashin maganganu, kuma maganganun da ya yi alaina mu Allah sai ya jingina mana, kamar yadda waɗannan suka jingina ma shi annabi. Allah ce to ni in annabi ya min haka a matsayina na Allah, la akhadna minhu bil yamin. Mu za mu kama annabi da hannun dama na ƙarfi. In mun kama shi, thumma laqata'na minhu alwatin, sannan sai mu yanke masa laka. Kai ɗan ƙauye in ka san damo, wanda in ka yanka damo sai ya ƙi mutuwa, ko ba haka ba ne? Amma akwai abin da ƴan ƙauye suke kira, suke yi, wanda suka san damo, sai su ɗauki wani tsinke su soke wani abu, su ce laka, sun soke masa laka, sai ya saki dole. To irin wannan jijiyar Allah ce sai tsinke wa annabi ita. Kuna ga zai rayu? Wai akan mi? Akan annabi ya jingina Allah wa magana ba tashi ba. Kun ji abin da Allah ya ce zai masa. Kuma ko kuna son sa, Allah ce fama minkum min ahadin anhu hajizina. Ba za ku iya kare annabi ba, in ya min ƙarya sai na murƙushe shi, in ji Allah. Shin Allah ya wanke annabi ko bai wanke ba? To wannan surutun in shi Allah ya, in annabi ya faɗa wa Allah wannan hadisai, kuna ga Allah zai bar annabi Muhammadu bayan ya ba shi littafi? Don haka Allah ya wanke annabi a wannan aya, kwata-kwata annabi bai taɓa wata magana ba, in dai ta addini. Amma yana iya zama ya ci tuwo, annabi yana sa riga, annabi yana kwanciya da matarsa kamar yadda kake yi da taka, annabi yana dariya, annabi yana murmushi, ya ce ana basharun, qul innama ana basharun.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Kaji wani ya ce wai na faɗi an ce wani sunan mutum Darul Qudni daga cikin wanda suka rawaito hadisi, yau ban fasara shi ba. To gidan auduga. Fasararsa ke, ai ba a fasarawa don kar manya su ji. To Darul Qudni gidan auduga. Eh, gidan auduga. Kaji sunan mutum ne. Allah ya kare mu. Wace aya ka ja min ne? Annabi ya ce, Allah ka ya ce ka ce musu, qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ka gaya musu annabi cewa ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallama basharun mislukum, ni mutum ne irin ku. A nan ana nufin annabi yana cin tuwo, annabi yana dariya, annabi yana hirar jama'arsa, ya ce ya wane a ya yawo ba a je gona ba ne kaza da sauran. Wannan ba a kiransa ai hadisi, wannan rayuwa ce ta duniya. Ai ba wanda ya isa ya ce annabi baya irin wannan.
A'a, yaya wane, yau jiya ba mu ganka ba, lafiya? A'a annabi, ban ji daɗin jikina. Annabi yana wannan. Shine ma'anan zamowa mutum. Amma ya ce inda muka bambanta, annama yuha ilayya. Ni ana min wahayi, ku ba a muku. Kaji bambancin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk sauran harkoki da ɗan adam yana yi.
Wannan shine bayanin da nake so in gabatar zuwa ga musulmi gaba ɗaya. Wannan shine abubuwan da muka yi mulakhasi. Don haka ‘yan uwa musulmi, sai a je a yi ta bincike. Wannan abubuwan da na faɗa na saman nan na cikin Buhari, duk a duba har juzi'i na 7, wato shafi 153, duk a je a dudduba. Sannan kuma wayannan abubuwa da muka karanta muku, wato sama da shekara 10, shekara 13 kenan da suka wuce, ku je ku duba, duk abubuwa na haka suke. Don haka kuma ku duba irin su Tadribur Rawi suwaye, ku duba yadda almajiran Imamu Bukhari da almajiran Imamu Muslim suka samu saɓani. Wannan da suka zo suka ce a'a, littafinsu na malaminsu Buhari a duniyan nan babu littafi kamansa. Almajiran Muslim suka ce ƙarya kuke yi, babu littafin da ya fi inganci kamar littafin malaminmu Muslim. Suka yi ta rigima a wannan wuri. Har ma su almajiran Maliki suka, almajiran Buhari suka ce wa almajiran Muslim, ai malaminmu ya taɓa karantar da ku. Har ma suka ce laulahu lamma sha, lamma menene, laulahu ba don shi ba, lamma shaƙa wannan ra'ihatul Islam, da malamin ku Muslim ba don Buhari ba, da bai shaƙi musulunci ba. Don Allah ku duba. Kuma ga Muwaɗɗa ita ce ta girme su, ita ce domin almajiran Buhari, shi Buhari kakan jikan jika ne na Maliki, almajiran almajiran Maliki suka karantar da Buhari lokacin ba Maliki a duniya. Sannan Buhari ya zo daga Afghanistan, mutumin Afghanistan ne ya zo ya yi wannan abubuwa, ‘yan uwa musulmi. Don haka ashe kenan, ‘yan uwa musulmi, ya kamata a lura duk abin da ake faɗa muku na ku je ku duba ne, ba wai ku yi faɗa ba. Ku duba ku gani. Maliki mutane, almajiran Buhari suka ce nasu ya fi inganci, na Musulun suka yi ta faɗa a wurin har aka mutu ba su samu daidaita wanne ya fi musulun nan ba. Almajiran Maliki kuma masu Muwaɗɗa, domin ita ce kakar wa'annan, suka ce a a a, dukkan ku ƙarya kuke yi. Wato suka ce rana ba ta taɓa fitowa ta faɗi a yamma akan wani littafi da ya fi inganci ba kamar Muwaɗɗa Imamu Maliki. A ita ce kakarsu. Malam, har suka mutu fa ba a daidaita wanne ne ya fi inganci ba. Duka maluma ne suka kuskurima, suka ce asahul kutubi ba. To faɗan kalman asahul kutubi ba'dal Qur'ani, tun shekara 10 muka nemi a kawo hadisin da Annabi ya taɓa wannan daga dukkan littattafai, babu shi. Maluma ne suka kirkiri wannan abu, dukka ba magana Annabi ba. To don haka wannan shine a taƙaice abin da muka gabatar muku da shi, insha Allahu Rabbi. Wato kuma za mu tura don wannan ta'aliki kashi na biyu ne muka yi, insha Allahu Rabbi. Jama'a, muna fata inda duk muka kuskure Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. Kuma muna fata duk inda muka samu daidai, ni da ku Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.